يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين.
Ana kawo abinci, duk yadda yake sai a raba shi gwargwadon iko. Watan da ya gabata Alhaji Sa'idu Mai Gishiri ya kawo zakka ta 1 miliyan naira. Muka ga tun da 1 miliyan ne, ba za mu yi kamar yadda aka yi can baya ba, a ce a ba mutum 40,000, 40,000. Kan ba mutum 40,000, kusan mutum 25 ka samu. To bisa ga talaucin da akwai, aka yi ittifaƙi cewa kowa a bashi 10,000. To murnar da ake da 10,000 nan tana nuna maka iya matsuwa da ainihin buƙata wadda ke akwai. Kusa kusan nan mai martaba ya ba da buhu 3 na gero. Wannan Faruku Inabo, current chairman na Pilgrims, ya ba da buhu 9 na shinkafa. Duk waɗannan an kira mutane an rarraba musu. Babban abin da muke fata shine da yake kowace ƙaramar hukuma da ke jihar nan akwai kwamiti na zakka. Kowace ƙaramar hukuma tana da kwamiti na zakka. To muna fatar mu samu jiha, wato ina nufin cikin ƙananan hukumomin ga, inda za a tara wani abu malmus, abu a zo a gani, domin a kira jama'a, a kira shugabanni, a taho a raba don ya zama wani muntalak, wato wani turke ko wani mataka da za a hau a ƙara watsa wannan ainihin aiki a cikin jama'a kamar yadda yake faruwa ainihin a waɗansu jihohi. Kuma in an ka samu wayewar kai, aka samu mutane suka ba da gudunmuwa, sarakuna suka shigo ciki, ƙananan hukumomi suka shigo ciki, ba abu ne mawuyaci ba a samu tallafi mai yawa. Tunda ainihin jihar Jigawa ita ke kan gaba yau a Najeriya wajen tara zakka. Akwai emirate guda wadda ka tara miliyan 400. Akwai wadda ka tara miliyan 250, akwai mai tara miliyan 300 da sauransu. So saboda haka, shi sha'ani na zakka, Allah ne maɗaukakin sarki ya tsara shi domin kada dukiya ta zama ta dunƙule a hannun waɗansu ɗaiɗaiku. Muna iyakacin ƙoƙarinmu a nan, mun kai ziyara ga dukkan sarakunan nan. Mun rubuta musu takardu domin su kira uwayen ƙasa, su ma su ba da tasu gudunmuwa ainihin don cin nasarar wannan aiki. Yanzu haka ma a yau mun yi niyyar da mun tashi daga wanga mitin, mu je mu samu chairman na Birnin Kebbi Local Government domin mu ga kwamishina na ƙananan hukumomi, saboda ya tsara mana tsari jadawali na yadda za a je kowace ƙaramar hukuma a tara uwayen ƙasa tare da wannan kwamiti na wannan local government don a yi musu nasiha, a jawo hankalinsu, a tunatar da su ci gaba da wannan aiki. To saboda haka, a wannan mataki muke, sai dai ko da muka bincika shi kwamishinan baya gari. So saboda haka dai muna dakonsa sanda duk ya dawo mu shirya mu je mu same shi domin mu tsara yadda za a je a faɗakar. Domin kamar yadda na ambata muku, faɗakar wannan tana da muhimmanci, ta hanyar ta ne za a jawo hankalin mutane su taimaka.
Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Kafin mu ci gaba in ba ku dama ku abin nan ɗin nan, akwai membobi na board waɗanda muka samu kira waɗanda an kusa. Wannan dai shi a Faruku Aliyu Nasarawa shine sakatare kuma memba na board. Sai Walin Gwandu Muktar Abdullahi, limamin Central Mosque. Sai Adamu ko? Eh? Usman Adamu Shiga. Sai Malam Haruna Yahaya Gwandu, sakataren JNI. Sai Malam Usman Zaga, limami a Zaga, sai Malam Usman Usman Gwadon Gaji. To su a kusa, sai Halifa bai samu shigowa ba har yanzu, wataƙila yana bisa hanya.
Sannan shi game da gida, idan aka saye shi, shi yana da kyau a kula da shi. Kulawar cewa shine idan yana buƙatar gyara, don na san Allah so bai buƙatar gyara. Shi na da kyau a gyara shi, ya zama cewa an cimma amfani da ake so yi da shi. Saboda idan aka saye shi ba a gyara shi ba, to kuma sai ya zama kamar wani abu abandoned, ko kuma wasu abubuwa da aka son a yi shi kuma buƙata ta biya. Saboda haka shi gida abu ne mai alheri kuma wanda zai taimaki wannan board da kuma masoyan wannan board. Har ma in an kai tunani abin da za a yi a sai a yi shi a bi ta hanya mai kyau a ci amfani ne. To shi ne wasu aka ce ma wanda ya sai shi, idan ya ga an yi amfani da shi ko biyowa ya ga an amfani da shi, ga kuma wani matsayi da aka kai ga gyaran gidan, to shi ma ga rayuwa ta zai ji daɗi. Bisa ga an sai shi an bar shi haka nan ba a gyara shi ba, to kaga akwai matsala. Don haka muna fatar Allah ya ba da iko a yi amfani da shi bisa ga abin da an ka saya. Sannan kuma muna fatar Allah ya ba da iko kuma abin da board bayan sayan gidan, in mai gidan aka ce ya kwashe kaya ne, to yana da kyau mu tai mu ga wurin. Idan mun ga wurin, mu ba da shawarori abin da ya kamata a yi. To Allah ya sa mu dace kan haka. Don haka mun gode a yadda godiyarmu ga shi chairman na Pilgrims Faruku Yabo, cewa lallai mun gode, kuma duka wannan duka musulmi ma sai su gode bisa wannan abu. Allah ya saka mu.
Na farko, mun ji ciyaman ya yi mana bayani akan cewa aikin wannan hukuma shine faɗakar da kan al'umma. To kar mu tsammani cewa ba shi kaɗai ne, daga ciki kuma akwai kula da in an tara zakkan nan an raba ta kamar da Allah ya ci ga wanda suka dace. Akwai wanga cikin wannan hukumar. Abin da yasa ni sake ɗan wannan ta'aliki a 'yan uwa masu wannan hukuma, musamman kamar ɗin nan, mun san labarin ku, mun san ku, mun san aikin ku. Mun kamar da sakatare jinjina, mun sani yanzu muna cikin farin ciki da jin daɗi da mun san inda ba mu iya kai kuna iya kai. Allah shi muku albarka.
Amin.
Ku yi ƙoƙari ku kama muna. Aiki ne duka namu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin." Kusan kowa mai kira ne. Ga hadisin Muslim na Muawiya wanda manzo Allah yake cewa, "Ballighu anni walau aya." Ko aya guda kun ka ji a gare ni, ku je ku isar da saƙo ga wanda bai ji ba. Mun yi farin ciki da murna da zuwar ku. Daga cikin wannan yanzu mun samu inda za su hannu su kama mu yadda al'amarin da za a ci nasara. A wurin wannan hukuma, aikin wayar da kan mutane su ba da zakka da raba ta, mun zauna mun tabbata aiki na mai wahala. Kuma yana buƙatar jajircewa, yana buƙatar sai mun yi haƙuri. Nan muka zauna, mun zauna muka yi ma kanmu har muka gayyato shugaban hukumar zakka na Najeriya. Cikin abin da ya ba mu shawara, dole na mu ɗebe rayuwarmu ga son abin da a ciki. In ba haka ba, za mu kai ko ina ba. Idan mu muna da burin wai a tara muna mu ci, to da an yi lake bayyana mutane sun ha gane mu ka ci, shikenan sai su ɗauke mu mayaudara.
Dole na mu muna da wani abu wanda muke yi a gehe ko wanda muka ƙoƙari muka assasa, wanda akwai wani abu wanda ka shiga mu wanda muna namu na kanmu. Amma wannan abin da za mu tara ba mu da kes da shi, ba mu buƙatar shi. Za mu yi ne tsakaninmu da Allah, mu nemo shi a raba mu waɗanda suka dace. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce muna, man istada'a minkum an yanfa'a akhahu bi shay'in falyanfa'a. Wanda duk ya samu dama daga cikin ku akan ya amfani ɗan uwansa, to ya amfane shi. Idan wani na can yana da rauni, kila ma ɓoye yake, in yayi magana ba a bashi. In ya zo yayi magana ya nema, kila ma madafu'un bil abwab. Amma ni na da damar da nake iya magana a saurara sai a basuwa, na amfane shi. Na sani Allah Tabaraka wa Ta'ala zai saka min. Haka ma wasu malamai suna kawo wani hadisi mashahuri wanda suke cewa al-khalqu iyalullah. Su halittu waɗanga kamar iyali ne na Allah, ma'ana Allah yake ɗauke da nauyin ciyar da su. To ahabbuhum ilallah, wanda Allah ya so cikin su, anfa'uhum li iyalihi. Allah yana son wanda ka amfanin bayunsa kuma yana yi maka rangwame. Don haka za mu ɗauki wannan aiki, za mu yi shi ne babu ko shakka dole abu bai yiwa sai da shugabanci. Ai shugabanci na mai girma gwamna, gwamnati ita ta assasa wannan. Za mu samu ƙarfi. Yanzu masala idan mutum ya yi waƙafi, sai zamanto ya yi waƙafi kila a shiyarsu a ina. Dole waƙafi akwai masu kulawa da shi. Yana ga cikin aikin wannan hukuma ta kula ta ga waƙafin nan bai lalace ba. Za mu mutu mun bar record, wasu su ɗora inda muka wuce. Wannan shine manufa. Sannan na ƙarin bayani har wa yau a fahimci waƙafi hanya ta wadda Allah ya buɗe muna mai sauƙi. Ba wani mutum ni a fahimta ta a waƙafi wanda ba zai iya waƙafin wani abu ba. Domin mu dibi Khalid bin Walid, lokacin da ana magana yana da kuɗi bai ba da zakka ba, sai manzo Allah ya ce kun ɗauki alhakinsa. Ai adra'ahu, taguwa wagga ta zuwa yaƙi, za ka iya waƙafi da ita, ga tana a aji. In wani ya tashi zuwa yaƙi bai da taguwa a bashi, in ya dawo ya aji, tana nan ga hukuma aji. Ashe wannan ya koya mana waƙafi ko abin da kowa na iya waƙafi. Akwai ƙasashen da suka ci gaba yanzu, akwai mata suna waƙafi daga ɗan abu kaɗan har su gina, su dafasa itace wanda wasu za su amfana da su, su ma waƙafi ne. Don haka wannan waƙafi muna ƙara a ɗan buɗawa gare ku ƴan uwa, ƴan uwan, ba mu ce malaman ku muke ba, mun sani kuna da karatu, wasu ma cikin ku har tsoron su muke yi. To muka ji bayanan su. To amma abin da muke da suna shi tunatarwa, abin da take cewa ko da ka sa abu a tunatar da kai. Don haka waƙafi na iya kasancewa mai ƙosai na waƙafi, mai taliya na iya waƙafi, mai wani shago da yake kasuwanci, kowa na iya waƙafi. Ko da ku kullum wani abu na kake warewa ka aje, in suka yi yawa sai ka sai wani abu ka ce ka bar shi bayan mutuwarka. Kuma ba a gadon waƙafi, ba a sai da shi. Za a bar shi ne da nan har duniya ta tashi don ya amfane ka bayan mutuwarka. Wannan shine na so in ƙara domin na sa ran dan wannan bayani zai sa kun fahimci abin da nake nufi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya kamata wannan board ɗin mu yi ƙoƙari, musamman waɗanga ƙungiyoyin na mata waɗanda muka raba ma takardunmu tun farkon aiki akan neman goyon bayansu ga gudanar da wannan aikin, tunda daga cikin dokokin da suka kafa zakka akwai hurumi na kafa kwamiti ko da daga wasu mutanen waje na akan a yi wani aiki don a samu cin nasarar faɗakar da mutane, nemo zakka, a samo ta, tanada zakkan nan da kuma raba ta. Sai gashi cikin ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari wannan ƙungiya, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin mata na addinin Musulunci kuma wadda an mafi ƙarfi daga cikinsu, ƙungiyar FOMWAN. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su sun kawo muna ainihin wannan ziyara mai albarka. Abu na farko, Allah ya saka muku da alheri. Sannan abu na biyu, ni ina ganin insha Allahu bisa ga gudunmuwar wannan hukuma ɗin ta FOMWAN da kuma kama wasu, to za a iya samun wani ƙarhi, musamman kamar wadda ita shugabar wannan tawaga ta gabatar da jawabinta na abin da ya shafi sha'anin zakka da sadaka da waƙafi, ba abu ne wanda Allah ya taƙaitar da shi ga maza ba. Ya shahi maza da mata gaba ɗaya, kuma haka ne. Mata suna da dukiya, Maza suna da dukiya, a mata kuma suna da ƙoƙari matuƙa wurin baza wato jihadinsu akan ganin sun bayar da dukiyar da Allah ya ba su wurin taimaka ma addinin Musulunci. Ina ganin duk da ƙauye an ka tai wurin wa'azi, tun can inda an ka hito, da wadda ka aiko naira, da mai aiko sule 5, da mai aiko, sai ga an tara kuɗaɗe masu yawa waɗanda za a yi wani aiki na addini da wannan abun ta taimakon da su matan suke badawa. Ballantana ma gashi an sami bayani, mun samu bayani a nan cewa har matan gwamna, babban mata tai, ta yi magana akan abin da ya shahi tana da shawar ganin wannan ƙungiya ita, wato wannan hukumar ta zakka ta samu matakin da ta gabatar da abubuwa kamar sauran jihohi wadda suke yi. To ni ina tabbatar miki da cewa alhamdulillahi, a haɗa wannan board ɗin da an ka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da basira sosai ta hanyar zaƙulo mutane waɗanda ba nan ba kuma ƙaular la fakara ko a Saudiyya sun ka zauna suna iya tsara abin da za a yi kuma al'umma ta ci gaba. Saboda haka ina tabbatar miki da cewa wato idan har za ku isar da saƙo zuwa ga ita mai girma matar gwamnan jihar Kebbi, to a sanar mata da cewa wagga hukuma tamu nan, wannan board ɗin a rubuce babu irin tsare-tsaren da bamu da su rubuce, mun riga mun tsara su mun aji. Kamar wadda Malam ya ce, wato komi ana bi ne bisa ga matakai ne. Kaɗan-kaɗan ana tahiya da al'amari har a kai duk inda za a cimma nasara. To, amma mun sani da cewa wato duk abin da aka son mutane su sawa idanunsu sosai a kai ne, kuma a samu cin nasara a kai ne, to sai an samu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su ala mansib, suna bisa ga mataki wanda ababba. In sun hito ga wannan al'amari ɗin, sun kai wani rawa a gani, to insha Allahu daga wannan za a samu watsuwar al'amuran nan. Wannan dai hukuma, hukuma ce wadda yake shirye take akan duk wani babban ma'aikacin gwamnati ko duk wani wato babban ɗan siyasa ko 'yar siyasa ko ɗan siyasa ko ma'aikaciyar gwamnati ko wata wadda an mai wadata, wata 'yar kasuwa ko wani ɗan kasuwa, duk wanda ya tattaro wani abu nashi ya kawo akan a raba ma al'umma waɗanda an mabukata, to muna da su tsare nan. Akwai mabukata, akwai mafi buƙata, akwai marayu, akwai duk muna da su tsare. A je waɗanda ba sai mun tai mun biɗo su ba. Kira kawai za a yi, kuma duk waɗanda an ka raba ma, yanzu waɗanga zakkar da an ka raba tun daga abin da ya shafi geron da mai martaba Sarkin Gwandu ya kawo muna, da shinkafa shanshera da shugaban hukumar alhazai, jin daɗin alhazai na jiha ya kawo muna, da miliyan 1 na kuɗi da shi Alhaji Sa'idu Magini ya kawo muna, Sa'idu Mai Gishiri ya kawo muna, kowane daga cikinsu muna da wanda mun ka ba abin da an ka bashi da kuma number waya te. Sai 'yan kaɗan waɗanda ba su da number waya kuma sun cancanci a ba su wannan abu ne. Saboda haka abin da muka buƙata gare ku, akwai mata yanzu kamar misali ita matar mai girma gwamnan jihar Kebbi, munan yana da wuya isuwan mu zuwa gare ta, amma ku isar da wannan buƙata da kuma koke, duk abin da za a iya tsarawa na a raba ma al'umma, muna da mabukata sosai waɗanda suna buƙatar tallafi na a taimaka musu. Mutum ko bai da abin da yaka ba da zakka, to in Allah ya hore mai abin da zai ba da sadaka, kuma ko kaɗan kaɗan na za a iya ansowa a tara abin da an ka tara, a kira al'umma a taho a raba musu. To ina kyautata zaton zai rage ma mutanen raɗaɗin wanga yanayi da ake ciki, kuma mu kanmu mu ɗoka wani arziki na Allah ya yi muna. Don Allah ya baka ilimi, arziki na Allah ya baka. Allah ya sanya ka zama ɗaya daga cikin wata ƙungiya da aka aiki tare da su, Saboda ganin cewa al'umma ta ji sauƙi, saboda ganin addinin Allah ya ci gaba, wallahi arziki na Allah ya baka. Allah ya baka lahiyar da za ka yi wani aiki domin ciyar da al'umma gaba, domin ciyar da addini gaba, wallahi arziki na Allah ya baka. Allah ya baka dama wadda za ka iya isa wurin wani. Yanzu ga wanga gidan da an ka tallata. Na san cewa ciyaman ai ka gabatar da bayani akan matsalar sayan gidan. Abinda abba a yi ba shine matsalar sayan gidan da an ka samu. Inda ba da kusancin da aggarai ga Inabo ba, da bai iya samun damar isar da buƙatar gidan ga Inabo ba. Har a samu wannan dama ɗin ya zanta faru. To kowa daga cikinmu nan wakilin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na a wurin isar da saƙon wanga addini da Allah ya aiko shi zuwa gare shi. Don haka duk wanda muka iya gani mu faɗa mai ayyukan wannan hukumar hakika suna da faɗi, suna da yawa, kamar wadda Mala ya ambata. Mun gani a takardun da muka isko a wagga hukuma ɗin, an kai ga wagga hukuma ɗin har tallafa ma waɗansu ƙungiyoyi na addini tana yi, ta gina musu wasu gidaje, ta sai musu motoci. Sannan mun gani har tsakulun mutane ana yi daga local government daban-daban, ku kawo kuturu guda kaza, ku kawo makahi guda kaza, ku kawo guramu mutum kaza, ku kawo malamai mutum kaza, ku kawo talakawa mutum kaza. Ana samun kuɗaɗen da aka tallafa musu koyo shi. Duka mun gani a takardun da a wurin ga. Sannan duk ranar da mun ka hito aiki nan, muna samun mutane waɗanda suka tahowa. Yanzu ga ciyaman nan, kamin ku iso akwai wanda ya zo nan, ya zo jiya ne ko shekaran jiya, an ga ce mai ya bari sai gobe ya taho. Ina nan ko da ya zo ya ce min mai gida ya kason gani, ni ce yana nan tahi, zauna ka jira shi. Sai da ya taho ya kai mai magana, matsalar tahiya matahiyi na, kuɗin mota na ya biɗa zuwa Sokoto. Ire-iren waɗanga abubuwan suna nan cicire. Wani da ciwo na zai tahowa, wallahi bai da abin sayan magani. Wani da yunwa na zai tahowa, wallahi baya da abin da zai samu abincin da ya ci. Mutane suna da buƙata, saboda haka mu yi aiki da damar da Allah ya ba mu wurin isar da wanga sako ɗin, a taho a haɗa ƙarhi ɗin kamar wadda an kai bayani, kuma kamar wadda mun ka nema ga takardar nan da mun ka kai muku domin mu samu cin nasarar wannan aiki. Allah shi muna jagora.
Muna ƙara yabo da godiya ga Allah mabuwayin sarki da ya ba mu iko. Mun daɗe muna son mu yi wannan ziyara, amma dai sai yau Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dama mu kawo wannan ziyara ga wannan hukuma mai albarka. A kwanakin baya, ko in ce 'yan watanni da suka gabata, mun sami takarda daga wannan hukuma wadda ka bayanin neman haɗin kai da goyon baya don gudanar da wannan aiki, kuma shishshige guda daga cikin shika-shikan addinin mu na musulunci, wato zakka, gudanar da karɓar zakka da kuma raba ta. To alhamdulillahi, kamar yadda kowa riga ya sani, kamar yadda kuma shugaba ya bayani, wannan aiki ne mai girma wanda yake kuma yin rauni ne ko kuma samun a yadda shi ko ya yi rauni cikin al'umma yana kawo matsaloli kamar yanzu irin waɗanda aka fuskanta. Wanda yake mun san cewa duk yadda ta kasance ga shekara dai akwai waɗanda ya kamata su hidda zakka, akwai waɗanda Allah ya kore ma abin da za su fitar su bayar, ko ta abinci ko ta kuɗi da sauransu. To ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba ya zamanto an haɗa hannuwa don a faɗakar da al'umma cewa a kula da ayyukan wannan hukuma, in mutane sun cire zakka su kawo ga wannan hukumar saboda a raba ta ga mabukata. Da yawa za ka isko gaskiya ana hissuwa amma ba a yin yadda ya kamata ɗin. Wasu ba su ma tsayawa su kusanci malamai a yi guiding ɗinsu yadda ya kamata su hissuwa ɗin, ko kuma kawai mutum ya hissuwa sai ya ba. Akwai wanda ma in ya hissuwa mata ne ya ba sai su raba. Ko wace ƙwarai da gaske, ko wace sai ta je ta biɗi waɗanda ta ga ya kamata ta ba, sai a yi ta guguntawa ana ba mutane. Kun ga wannan dai muna ganin kamar cewa bai kamata ba. To shi na dai yana daga cikin abin da ya zaburar da mu cewa to bari dai mu tafi mu ziyarci wannan hukuma, mu ƙara ji daga bakin su ayyukan da wannan hukumar ka yi, mu ma don mu samu abin da za mu riƙa a matsayin makami da za mu sa cikin faɗakarwar da muka yi ga al'umma game da abin da ya shafi fitar da zakka da kuma raba ta da muhimmancin ma fitar da ita. Kamar yadda aka riga aka sani, muna da branches duka cikin local government 21 na FOMWAN, muna da branches.
Akwai 'yan uwa mu cikin waɗannan local government da gudanar da ayyuka na da'awa. To insha Allah muna son mu yi amfani da wannan dama ɗin. Dama mun so mu samu cikakken bayani ne daga gare ku don mu ji abin da mu san abin da za mu faɗa musu cewa cikin tsarin faɗakarwar da aka yi ɓangaren 'yan uwa mata a ƙara da maganar zakka, saboda ba maza ɗaya sun ka mallaki abin da ya kamata su yi da zakka ba. Akwai mata waɗanda ya kamata a ce suna yin zakka, wasu ko cikin rashin sani ko kuma bisa ga tsari na al'ada, sai su ga kamar a ga cewa kamar wani aiki na wanda maza ɗaya na ka yi ne misali. To insha Allahu za mu yi amfani da wannan damar mu ma mu shiga cikin wannan faɗakarwar da fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan ɗin ya yi tasiri. Kamar yadda dai wasu ku sun riga su sani, hatta da ita kanta matar mai girma gwamna, uwar gida wato Hajiya Zainab Nasari, ta nuna ra'ayi ga cewa tana son ta ga bunƙasar hukumar zakka da waƙafi. Akwai wani taro da an ka yi, an ka ambaci ire-iren abubuwa na da'awa haka. To daga ciki na ɗan yi tsokaci game da ayyukan hukumar zakka da waƙafi, wanda wani lokaci daga Sokoto sun ka zo an kai wani aiki na da'awa, wasu sun ka karɓi musulunci. To wannan abin ya sa ta yi magana cewa ita ma yana cikin abin da taka fata, taka buri, ganin cewa hukumar zakka ta jihar Kebbi ta bunƙasa, ta zamanto tana yin ayyuka waɗanda za su taɓa rayuwar al'umma, ya zamanto an samu ci gaba. To insha Allahu kuma na ga an yi maganar zakka kuma ban ji an yi maganar waƙafi ba. To za mu so kila a ɗan ƙara mana bayani game da abin da ya shafi waƙafi, don gaskiya kamar shi ma maganar waƙafi akwai ƙarancin wayewar kan al'umma ɓangaren waƙafi. Da yawa wani yana da abin da zai ma sa shi waƙafi ɗin, yana da wani abun ma da bai amfani da shi, amma da zai bayar da shi, ko wata fasaha tashi ko wani dukiya da zai bayar da shi a sa shi wani wuri matsayin waƙafi, al'umma su amfana da shi, da zai yi mishi amfani. Amma shi wannan tunanin bai zo gare shi ba saboda bai da wannan awareness ɗin. To na san kamar kwanakin baya, kamar da na ga gwamnan Sokoto sun yi wani taro da suka gayyaci shi Sadaukin Sokoto, ya yi bayani mai faɗi game da abin da ya shafi waƙafi, wanda gaskiya alhamdulillahi, ina ganin kila da mu ma an ƙara da shi ɗin cikin abubuwan da aka faɗakar da al'umma saboda mutane su zabura ga wannan aiki na alkhairi. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi jagora ga wannan hukuma, kuma Allah ya sa ta zama mai amfani, kuma wannan aiki da aka ɗaura muku Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya zama sanadin tsira gare ku da kuma mu duka baki ɗaya.